Wanda ya gwamnan jihar Sokoto ta zama gida gare shi, kuma sun zama kamar 'yan Sokoto saboda sun kasance shugabanni a lokacin da sun gabata. So mahi yawan su zaka tarar da ai suna kawo ziyara, saboda shi kai ne in ka diba wannan gwamna farko wanda shi kai ne tun ana wato North West, Usman Faruk, ya yi lokutan da yake Allah ya mai cika, amma ya lokutan da yana tahowa yana kawo ziyara a nan Sokoto, kuma ana tarbo ne da mutunci domin gida ne gare shi, kuma ya ɗauke shi gida. So kaga akwai alaƙa ƙwarai da gaske.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma daga tashar Adawiya TV. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakoncin Alhaji Bala Muhammad Mabera Santurakin Gage, Darakta Janar na gidan tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto, wanda ya muna tarihin gwamnonin Sokoto.
Adawiya TV, farin cikin al'umma da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiya TV mai daɗin kallo.
A'udhu billahi samil alim da shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ita dai jihar Sokoto jiha ce a mai ɗimbin tarihi wadda tana cikin jihohi na farko a wato aka huwa wannan ƙasa ta Najeriya tun lokacin da ake kiranta wato jihar Arewa, wato North West. To in ka duba daga nan, daga wannan lokacin a zakkuwa yau, wannan jiha tana da tarihi na gwamnoni guda 16 da an kai a cikin wannan jiha. Idan muka haɗa da gwamnan da aka yi na farko wanda ake kira na arewacin Najeriya na North West, to muna da gwamna 17 kenan waɗanda su ne suka mulki jihar Sokoto da kuma arewa ta yamma da ke ƙarƙashin wannan jiha ta Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Amma idan muka ɗauko ga gwamna na farko da kahuwarta a shekara ta 1976, za ka tarar da cewa muna da gwamna 16, wanda aka fara da shi Kanal Umar Muhammad, wanda shi ne gwamna wanda bayan wanda wato ya gada daga ACP Usman Faruku, wanda ACP Usman Faruku ya riƙa matsayin gwamna na wato na arewa ta yamma, North West, wadda ita kanta Sokoto tana ciki a wannan lokaci. To bayan shi Umar Muhammad, Kanal Umar Muhammad na mulkin soja ya gade shi a lokacin nan shekara da 1900 wato da 76 har zuwa da 80 da 78. A lokacin tana cikin tana North West. To amma sai gashi wato lokacin nan an samu a juyin mulki na wato Janar Murtala Muhammad. Lokacin da aka kashe Janar Murtala Muhammad, a wannan juyin mulki bai samu nasara ba, wanda shi ne ya kawo Obasanjo bisa karagar mulki, wanda shi yasa Obasanjo ya ɗore a wannan lokacin ya ci gaba da mulki domin ba samu nasara ba, yana matsayin Chief of Army Staff a wannan lokaci. To wannan lokacin ne shi Kanar Umar Muhammad yana matsayin gwamnan Sokoto, wato na arewacin Najeriya kenan ta yamma. To lokacin nan ne lokacin Obasanjo a ƙirƙiro jihohi shidda a Najeriya. To waɗannan jihohi da shidda aka Najeriya, sai aka kasance Sokoto tana ciki a shekara ta 1976. Kuma wannan lokacin Kanar Umar Muhammad ne a gwamnan arewa ta yamma. To lokacin da an kai wannan jiha, sai aka cire wato Niger a cikin Sokoto, sai aka yi jihar Sokoto. To shi sai Kanar Umar Muhammad sai ya tsaya a cikin yana mulkin jihar Sokoto, ita kuma Niger sai aka yi mata wani gwamna a wannan lokacin. To daga wannan lokacin ne shi Kanar Umar Muhammad ya ci gaba da mulkin jihar Sokoto har zuwa shekarar ta 1978, inda a wannan lokacin ne kuma aka canza shi zuwa kan wato Gado Nasko, wato shi kuma daga shekara ta 1978 har zuwa shekara ta 1979, Inda ya ci gaba da mulki a wannan lokacin. To bayan an shirya siyasa, wato jamhuriya ta biyu, daga nan sai babban mai girma shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari ya kasance shine shugaban ƙasa a wannan lokaci. To daga nan ne sai aka samu aka zaɓi Shehu Muhammad Kangiwa ya kasance gwamnan jihar Sokoto. To kuma haka ya ci gaba da mulkin jihar Sokoto. Allah Ubangiji ya kaddare yana kan karagar mulki, wanda Allah ya kaddare shi da sha'awa na wasanni na wato polo. To a wannan lokacin ne ya tafi wurin wasan polo a Kaduna. To can ne ya faɗo kan doki, doki ya taka mishi kai, kuma wannan shine ya zama sanadiyar rasuwarsa. To bayan ya rasu ne sai Dr. Garba Nadama ya ɗauki mulki, ya ida wannan tenure, kuma aka sake zaɓe ne kuma second tenure, tenure ta biyu, kuma ya ci zaɓe shekarar 1982 har zuwa da 83 yana mulkin jihar Sokoto. To ana cikin haka ne sai ga juyin mulki ya taho na Janar Muhammadu Buhari, inda ya yi juyin mulki aka ke a shugaban mulkin wato farar hula, shi kuma matsayi ne na soja ya karɓi raƙuma mulkin wannan ƙasa ta Najeriya. Kuma daga can ne ya turo Burgediya Garba Duba ya kasance gwamna na jihar Sokoto a shekara ta 1984 har zuwa da 85, wato yana mulkin wato jihar Sokoto. To bayan Garba Duba ana nan, shi ma Janar Muhammadu Buhari aka samu canjin gwamnati, shi ma aka samu juyin mulki na wato Babangida. To Badamasi Babangida shi ma ya karɓi ƙasar nan a shekara ta alif dubu ɗaya wato da ɗari tara da tamanin da biyar har zuwa da saba'in da tamanin da wato bakwai, inda a nan ne ya turo wato Kanar Garba Muhammad ya zama gwamnan jihar Sokoto, kuma shi ne ya riƙe wannan jiha kamar yadda na faɗi shekara 1985 har zuwa da 87 yana mulkin wannan jiha ta Sokoto. To ana tafiya shi kuma ana nan ana nan, shi kuma sai ga shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari kuma har wa yau a lokacin wannan gwamnati ta Babangida aka koma juya gwamnoni, sai aka juya a mana gwamna, aka kawo mana Kanar Ahmed Muhammad Daku ya kasance gwamnan jihar Sokoto a shekara ta 1987, shi ma ya har zuwa da 90 yana mulkin wannan jiha tamu ta Sokoto. Bayan ya ɗauki waɗannan shekaru 3 yana mulkin jihar Sokoto, daga nan sai aka koma juya aka ɗauke shi aka kawo Kanar Salihu Magashi, wanda shi ma Salihu Magashi ya shekara 2 a wannan birni na Sokoto, daga shekara ta 1990 zuwa da 92 yana mulkin wannan a jiha ta Sokoto. To bayan haka nan a lokacin har dai hayo dai lokacin Babangida, kuma a lokacin aka yi ta kiraye-kiraye ana son a mai da mulki hannun farar hula a wannan ƙasa ta Najeriya. To akan haka ne aka hito da jam'iyyun siyasa guda biyu, a wato NRC da SDP, inda a nan ne Malam Yahaya Abdulkarim ya takarar gwamna kuma ya ci gwamnan jihar Sokoto a shekara ta 1992 har zuwa 93 yana mulki a wannan jiha. A lokacin wannan lokacin ne aka samu matsala, aka yi zaɓe kuma aka soke waɗannan jam'iyyun guda biyu gaba ɗaya, aka soke wannan zaɓe, wanda wannan zaɓen da aka soke a lokacin shine ya kawo rigingimu a cikin wannan ƙasa, wanda ya kawo abin da wato Yarbawa ke kira June 12, wanda har yanzu yana nan a cikin tarihi na siyasar Najeriya, wanda a wannan gwamnati ma da ta gabata ta Janar Muhammadu Buhari hatta sanya wannan rana ta June 12 ta kasance ranar wato ranar siyasa ta Najeriya, wadda ita ce ake amfani da ita domin tunawa da muhimmancin ta ga ranar siyasa ta Najeriya baki ɗaya. To bayan an samu wannan hatsaniyar daga baya kuma a hawa yau aka ba da riƙon ƙwarya ga ɗaya daga cikin wasu jagorori wanda cijo wanda aka ɗauko aka ba shi riƙon ƙwaryar Najeriya, wanda Ana kira wato Chief Shonekan, aka ba shi ɗan watanni. Daga baya bai daɗe yana mulki ba, sai sojoji suka dawo suka karɓi mulkin wannan ƙasa, wato Janar Sani Abacha ya karɓi raguman wannan ƙasa. To lokacin da Janar Sani Abacha ya karɓa, shi ma ya turo nashi wakili matsayin gwamna a wannan jiha ta Sokoto, wanda ya turo shi ne Kanar Yakubu Mu'azu, wato shi ne aka turo matsayin gwamna a wannan birni na Sokoto a shekara ta 1993 har zuwa shekara ta 1996 yana mulkin wannan jiha. Bayan ya ɗauki waɗannan shekaru 3 yana mulki, daga baya aka canza gwamnoni, kuma Janar Sani Abacha ya sake turo wa Group Captain Rufai Ɗan Asabe Garba a wannan jiha tamu ta Sokoto, wanda shi ma ya mulki wannan jiha. In ka duba shekara 1996 har zuwa da 98, wanda shekara 2 ne ya yi yana mulkin wannan jiha. To bayan haka nan kuma aka sake canza, aka turo wato Navy Captain Adisa Raji, wanda Adisa Raji shi ma ya mulki wannan jiha a shekara 1998 zuwa 99, inda a nan ne kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari aka canza ragumar gwamnati zuwa mulkin farar hula. To wannan lokacin shekarar 1999, to nan ne aka shigo jamhuriya ta uku ta siyasar Najeriya, wanda a nan ne lokacin aka zaɓi wato Janar Olusegun Obasanjo ya kasance shugaban ƙasar Najeriya, wanda a nan birnin Sokoto aka yi zaɓe, aka fafata, kuma Allah ya ba Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa a matsayin gwamnan jihar Sokoto a wannan jiha. Kuma shi ya mulki wannan jiha a matsayin shekara 8, ya tenuwa ɗaya, kuma aka sake zaɓe ne tenuwa biyu a wannan birni na Sokoto. Wato tun daga shekara ta 1999 har zuwa shekara ta 2007 yana mulkin wannan jiha. Bayan ya sauka, aka ci gaba da gwagwarmayar siyasa, kuma hawa yau a lokacin shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, wanda shi ma wannan lokacin Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, shi ne ya jagoranci wannan jiha matsayin gwamna wanda an ka zaɓa a cikin wannan jiha, wanda a wannan lokacin sama da ƙasa an sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske, domin a can ana cikin mulki Allah ya wa Umaru Musa Yar'adua cikawa a wannan lokacin. Mataimakin shi Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya karɓi mulkin ƙasa, inda a nan ne shi ma ya ci gaba da mulki a wannan lokacin tare da shi Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Yamman Sokoto. Bayan shi ma ya ƙare mulkinsa, wa'adin mulkinsa a shekara ta 2007 zuwa 2015, daga baya kuma aka zaɓi wato Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, wanda shi ma ya zama gwamna a cikin wannan jiha ta Sokoto a matsayin zaɓaɓɓen gwamna shekara ta 2015 har zuwa shekara ta 2023 yana matsayin gwamna. Sai a halin yanzu aka bayan ya ƙara tenuwa ta yi, aka yi ta gwagwarmayar zaɓe, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ke yin abin da ya so lokacin da ya so, ya zaɓi Dr. Ahmed Aliyu Sokoto FCNN, wato matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto a na 16 a tarihin daular Usmaniya. Wannan insha Allah su ne gwamnonin da muka yi a tarihin daular Usmaniya a matsayin cibiyar daular Usmaniya. A gaskiya duk wanda an ka turo matsayin gwamnan soja babu wanda a ɗan ainihin Sokoto a wannan lokacin. Amma dai a wannan lokacin akwai waɗanda 'yan Kano, kamar in ka dibi irin Kano Salihu Magashi, in ka dibi ɗan Kano, akwai ɗan Bauchi wato Azare, akwai kuma wanda aka kira Kanar Gado Nasko, kowa san can Nasko, ƙasar can ƙasar take. Akwai shi kai ne Umaru Muhammad, kaga ba ɗan Sokoto ba ne. Akwai ɗan Bauchi, akwai ɗan Kano, akwai kuma in ka duba akwai ɗan kusan ƙasar Maiduguri, don ƙasar can take da Yobe da Gombe, duk wannan yankin ne. To duk mahi yawa in ka duba waɗannan gwamnoni duk kansu mahi yawa da wannan ɓangare aka turo su suka mulki jihar Sokoto. Amma mahi yawan waɗanda ainihin Sokoto, to mahi yawa waɗanda an zaɓaɓɓun gwamnoni Wanda aka zaɓa tun daga shi gwamnan da farko da aka zaɓa na farar hula, wato shi Alhaji Shehu Muhammad Kangiwa, wanda in ka duba ɗan Sokoto ne, wato ma'anar tsohon Sokoto, a halin yanzu kenan jihar Kebbi ta yanzu. An ka dawo ga shi kai ne Dr. Garba na Dama, ka diba shi ma ɗan Sokoto ne ta da, domin ɗan Zamfara ne. Haka in ka dawo ga shi kai ne Mallam Yahaya Abdulkarim, in ka diba shi ma ɗan Sokoto ne. Haka kawo ga shi Alhaji Dr. Attahiru Bafarawa, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Aminu Waziri Tambuwal da kuma Dr. Ahmad Ali Sokoto. To kaga waɗannan duk 'yan ainihin 'yan Sokoto ne, domin sun kasance gwamnonin jihar Sokoto ta hanyar zaɓen su da aka yi. A in ka duba dukkan su, wanda ya gwamnan jihar Sokoto ta zama gida gare shi, kuma sun zama kamar 'yan Sokoto saboda sun kasance shugabanni a lokacin da sun gabata. So mahi yawan su zaka tarar da ai suna kawo ziyara, saboda shi kai ne in ka diba wannan gwamna farko wanda shi kai ne tun ana wato North West, Usman Faruk, ya yi lokutan da yake Allah ya mai cika, amma ya lokutan da yana tahowa yana kawo ziyara a nan Sokoto, kuma ana tarbo ne da mutunci domin gida ne gare shi, kuma ya ɗauke shi gida. So kaga akwai alaƙa ƙwarai da gaske tsakaninmu da shi. Sannan haka ma in ka duba wato shi kai ne wato Navy Captain Adi Saraji, har yanzu yana kawo ziyara a nan Sokoto. Musamman a kaga shi in ka duba har ma ya auri Sokoto, domin ya auri wato wata mata a gidan Sarkin Bunza. To kaga Sarkin Bunza ai in ka duba Sokoto ce saboda Kabi ce. So shi kai ne ya aure a nan Sokoto, kuma nan Sokoto aka ɗaura aure da sauransu. So nan ya zama gida gare shi, kaga akwai alaƙa ƙwarai wanda yana kawo ziyara. Wanda in ka duba Ahmad Muhammad Daku, ba daɗewa ba ya kawo ziyara Sokoto, kuma yana tawa Sokoto, kuma yanzu haka magana ga aka yi ya zama malami mai wa'azi, wanda yana ce yana wa'azi, yana karatu, yana karantarwa, kuma yana ba tashi gudunmawa. Saboda haka yana tahowa akai akai yana kawo ziyara a nan birnin Sokoto. Ai da yawa waɗanda sun karasu gaskiya a cikin su, domin in ka dubi akwai wato ina ganin akwai Kanal Umar Muhammad, wanda ba daɗewa ba Allah mai cika, shi kai ne ya yi sarauta matsayin sarkin Lere. Kaga sarki ne kuma Allah mai cika ba daɗewa ba. Sannan shi kai ne Usman Faru, kaga ya rasu. Sannan akwai su kansu waɗannan shugabanni gwamnoni da muka yi na nan gida. In ka duba waɗanda aka zaɓa nan gida, wasu su kaga duk sun rasu, kamar Alhaji Shehu Muhammad Kangiwa, shi kai ne Dr. Garba na Dama, shi ma kaga Allah ya mai cika. So kaga waɗanda sun rasu, amma in ka duba Malam Karim yana nan da rayuwarsa, Bafarawa yana nan, Aliyu Magatakarda na nan, Barista Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, suna nan rayuwarsu. To amma da yawa wasu su gaskiya Allah mu cikawa, Allah ya ji kansu da rahama. A hakikanin gaskiya waɗannan gwamnoni dukkansu sun wa wato jihar Sokoto aiki, kuma idan mun ɗauki tarihi na ayyukansu, kowane gwamna da aka yi a nan birnin Sokoto, to ba za mu rasa wasu ayyuka na musamman waɗanda ya bari na tarihi a matsayin yana gwamnan Sokoto. Wasu ya danganta ga ɓangaren da kowane ɗauko, za ka tarar da wani Allah albarkace shi da gina hanyoyi wanda suna na al'umma na cin amfaninsu, wani kuma ya gina ruwan sha, kamar irin in ka duba Malam Abdulkarim ya ba da ƙarfi ga ruwan sha. Lokacin mulki ne da aka haɗa birnin Sokoto da waɗannan five five manya-manya na ruwa da ke kira Impressive Bakalori. So kaga ya bar wannan tarihi a cikin daular Usmaniya. Sannan in ka kalli wasu daga cikin, kamar yanzu in ka kalli Alhaji Shehu Muhammad Kangiwa, irin ɗan guntun lokacin da ya ɗauka na shugabancin ƙasar nan, za ka tarar da mahi yawan a cikin wannan ƙasa to Shehu Muhammad Kangiwa ya su. Ya yi makarantu, ya yi asibitocin nan da ka sani, tsohon asibitocin nan da yawa a cikin wannan ƙasa, wanda ya mulki wannan ƙasa tun ana Sokoto, Kebbi da Zamfara, amma babu wata gunduma wadda Alhaji Shehu Muhammad Kangiwa bai yi aiki ba wanda ya amfani al'umma. So gaskiya sun bar tarihi ƙwarai da gaske. Haka ma gwamnonin sojoji da suka taho, su ma sun yi nasu gudunmawa, su ma sun yi nasu aikace-aikace a cikin birnin Sokoto da kewaye, kuma sun bar tarihi.
To musamman in ka duba yanzu dawo mulkin siyasa, an samu canji ƙwarai da gaske, wanda in ka kalli yadda Sokoto take ga da, to babu shakka yanzu sai mu gode ma Allah bisa ga irin ci gaban da an ka samu, musamman lokacin hawan wato Dr. Attahiru Bafarawa garkuwar Sokoto ga wannan lokacin shekara ta 1999. Duk wanda ya san Sokoto a wancan lokacin, to yanzu gaskiya za ka tarar da Sokoto ta canza ƙwarai da gaske, domin musamman shi Attahiru Bafarawa, shi Allah albarkace shi da gina hanyoyi. Domin in ka diba musamman a wani lokaci da zai ƙaddamar da wata hanya, shugaban ƙasa da ya zo ya ƙaddamar da wata hanya, abin da ya ce mai road master. So kaga wannan road master yana nan cikin tarihinmu, ma'ana kenan lalle ya gina hanyoyi sosai da sosai. Kuma babu shakka duk lokacin gaman da ke gare mu 23 cikin jihar Sokoto sai da haɗa su da hanyoyi da kuma wutar lantarki. So ya ba da gudunmawa. Yana wucewa shi kai na yi a jagoran siyasar Sokoto a halin yanzu, Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamma, shi ma ya ɗora bisa abin da ya aji. Don shi kuma haka Allah ya shi da welfare, wato taimakon taimaka ma jama'a, a tausaya ma jama'a, a taimaka musu. To wannan yana da wannan jinƙai na taimakon al'umma ƙwarai da gaske, wanda al'umma sun amfana da mulki ne ƙwarai da gaske, kuma sun sha romon mulki ne domin ya taimaki al'umma. Domin in ka duba shi ya fara hitowa da tallahin nan da aka ba bayan Allah tun ana ba su 6,500 biyar, wanda kaga wannan inda an kai to ba a kula da waɗannan mutane ba, amma shi ya zaƙulo su, kasance suna yawo suna barace barace suna cikin gidajensu, kuma ya zaƙulo su, kuma ya tallafa musu, kuma ya jawo su, kuma ya sa su cikin mutane sun kasan lalle suna tare da al'umma. To wannan abi yana daga cikin tarihin da muka aje a gudunmuwar da ya ba al'umma. Haka ma wannan gudunmuwa da ake ba su ta buɗe baki ga azumi, wanda haka in ka duba shi, to waɗannan duk ba wato bature na kiransu welfare. Wannan ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske. Shi kai na yi a Matawallen Daular Usmaniya ya yi nashi ƙoƙari, saboda ya ɗora ga shi kai ne jagora Aliyu Magatakarda Wamakko inda ya aje, shi ma ya ba da gudunmuwa musamman sashen ilimi. Ya gina makarantu waɗanda ya gina, a ka duba a cikin ya inganta su ƙwarai da gaske a cikin birnin Sokoto. To yanzu sai ga shi Allah ya bamu a shi kai ne wanda mai ƙawata gari birnin Sokoto, shi kai ne Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda shi an ga tarihi to mun sa cikin wato mai ƙawata birni, wanda yana nan yana ta ƙawata birnin Sokoto, wanda a hakikanin gaskiya ga tarihi na cibiyar daular Usmaniya, to ya kamata kwa shigo ya san cewa ai yalle ya shigo cibiyar daular Usmaniya, wanda to yanzu a halin yanzu insha Allah yana nan, kuma muna fatat kafin ya ƙara ga tenuwa, to idan ba ko shigo ko ɗan gida shigo dai sai ya tabbatar da an samu canji a cikin wannan birnin Sokoto.
Adawiya TV, farin cikin al'umma da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiya TV mai daɗin kallo.